Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman mutanen duniya, mune kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a shiga YouTube channel namu mai suna Suraj Umar TV, a danna alamar ƙararrawa ta yadda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma ya zo zuwa gare ki cikin yardar Allah. Yau za mu shiga karatunmu na tara, wato karatun falaki kashi na tara. Wannan karatu na yau zai nuna mana a kowane tauraro yana da gidaje guda biyu. A ciki akwai masu guda ɗaya-ɗaya, akwai masu gidaje guda biyu a cikin taurari. Don haka haka yake tabbas. Kamar su waɗannan akwai abin da ake cewa burjai, burjai. To waɗannan burjai suna da gidaje guda biyu. Kowane tauraro yana da gida. Su burjai gidaje sunansu, gidaje, gidaje ne su. Su gida ne baya motsi, ma'ana burji yana tsaye ne a waje ɗaya. Su burjai haka Allah ya halicce su. Su kuma taurari su suke zagaye waɗannan burjan. Ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan. Yau yana wannan gida, gobe yana wannan gida. Amma kowane tauraro yana da gidansa guda biyu. Yauwa, kowane tauraro yana da gidajensa guda biyu. Su waɗannan gidaje, su kuma taurarin kamar su ne masu gida, kamar kai ne mai gida da kuma gidanka. A ce kana da gida a Kano, kana da gida a Kaduna. Yau in ka ga dama ka je gidan Kano, gobe in ka ga dama ka shiga gidan Kaduna. To wannan mai gida ɗin kamar kai ne tauraro, tunda kai ne kake zazzagayawa. Gidan kuma baya tafiya, shine kamar burji kenan. Ma'ana za ka shiga wannan gida, ka shiga wannan gida. Yauwa, to haka yake insha Allahu. Za mu fara da Zuhal. Tauraron Zuhal yana da gidaje guda biyu. Akwai Jadayu, akwai Dalu. Akwai Jadayu, akwai Dalu. Su ne gidajensa guda biyu. Mushtari, wannan da Turanci ake ce masa Jupiter, wato yana da gidaje guda biyu. Akwai Ƙausu, akwai Hutu. Akwai Ƙausu, akwai Hutu. Shi ne gidajensa guda biyu. Wannan wato wuta ne, wannan kuma wato ruwa ne, gidajensa kenan. Akwai Murika. Murika ita ma gidajenta guda biyu ne. Akwai Himlu, Himlu, sannan akwai Aƙarabu. Wannan gidajenta guda biyu kenan Murika. Sannan akwai Shamsu, shi kuma gidansa ɗaya ne. Dama mun ce akwai mai gida ɗaya. Shi ne a ciki akwai Shamsu. Shamsu rana kenan, tana da gida guda ɗaya. Gidanta shi ne wato Usud kenan. Akwai Zuhara, Zaharatu. Zaharatu tana da gidaje guda biyu. Akwai Mizanu, akwai Thauru. Akwai Mizanu, akwai Thauru. Yauwa, sannan Uɗarid shi ma yana da gidaje guda biyu. Akwai Jauza'u, akwai Sumbula. Akwai Jauza'u, akwai Sumbula. Sannan Ƙamar shi ma yana da gidaje guda biyu. A'a, wato Ƙamar yana da gida guda ɗaya, wato shi ne Surɗan. Shi ne Surɗan. Yauwa, waɗannan su ne gidajen taurari. Daga lokacin da ka duba ka ga tauraron nan, tauraron misali Zuhal baya cikin burjin Jadayu, baya Dalu, to za ka iya cewa Zuhal baya gidansa. Haka yake tabbas. Idan ka ga Mushtari baya cikin Ƙausu, baya cikin Hutu, za ka ce to baya gidansa, ya tafi yawo. Wani abun ne ya kai shi, kamar inda suke za ka je yawo, ka je gidan ɗan uwanka, ka je gidan masoyinka, ko ka je gidan maƙiyinka. To haka tauraro yake shi ma. Tauraro yana zuwa gidan masoyinsa, yana zuwa gidan maƙiyinsa. Yauwa, haka yake. To haka wannan taurari suke. Idan ka ga Murika ba ta cikin burjin Himlu, ba ta cikin burjin Aƙarabu, to gaskiya ba ta gidanta. Ko ma ina ta tafi, to ta tafi yawo. Don haka me ya kai ta can? Ya aka yi, ya aka yi, to kuma wannan sai mun zo hukunci. Idan ka ga Shamsu baya cikin burjin Usudu, to gaskiya shi ma ya fita daga gidansa, ya tafi yawo wani gidan. Baya gidansa, ya tafi yawo wani gidan.
Yauwa, haka idan ka ga Zuhara ita ma ba ta cikin burjin Mizanu, ba ta cikin Sauru, to gaskiya ita ma ta tafi yawo wani gidan. Uɗarit in ka ga baya cikin Jauza'u, baya cikin Sumbula, to shi ma ya fita ya tafi wani gidan. Sannan Kamar in ka ga baya cikin burjin Surɗan, gaskiya shi ma Kamar wato ya tafi yawo, ya tafi wato wani gidan kenan. Da haka wayannan taurari da ka gansu, Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Uɗarit, Kamar, wayannan su ne gidajensu, kowa da gidansa. To wayannan, wannan baya shiga gidan wannan, wannan baya shiga gidan wannan, wannan kowanne nan da gidansa. Su kuma wayannan su ne suke shiga. Yanzu wannan zai shiga gidan wannan ya kai mai ziyara, ko kuma wannan ka gan shi a cikin burjin Jadayu wataran. Wataran in ka gan shi Zuhal, in ka gan shi a cikin Ƙausu, to ya tafi yawo. Haka Murika in ka ganta a cikin Aƙarabu, a gidanta kenan. Amma in ka ga Murika a cikin Ƙausu, ta tafi yawo. Zuhara in ka ganta a cikin Mizanu, to tana gidanta. In ka ganta a cikin Sauru, tana gidanta. Amma in ka ganta a cikin Usudu, to gaskiya ba ta gidanta. Haka wato Uɗarit in ka gani a cikin Jauzawu, a gidansa yake, a cikin Sumbula a gidansa yake, amma in ka gani a cikin Jadayu, to ba gidansa yake ba, ya tafi yawo. To da haka me ya kai shi yawon, me kuma wannan za mu zo hukunci insha Allah. Kar ka manta dai a danna mana subscribing ta ina dina muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum. A ci gaba da bibiyon mu insha Allah.